Radda ka mutu an rufe fayil ɗinka, duk abun da kai komi yawan shi an gama rubuta ladai, na zunubi ma an gama rubuta zunubin. Alkhairi ya bar shiga littafin ka, sharri ma ya bar shiga. Abun da ya rage a je a yi bincike kawai a baka sakamakonka. Masallacin duk girman shi da aka ce sadakatul jariya, daga sadda kai ka gama an rubuce ma ladai ko nawa ce tana cikin fayil ɗinka. Baya bayan ka mutu ne kuma za a ci gaba da rubuta ba, babu ba wannan ilimin a Qur'ani. Magana ce wanda ko gaban za ba ta yi da kaiwa ba. In ka dasa icce ana nan ana rubuta ma lada ko bayan ka mutu. Haka idan ka gina masallaci ana nan abin uku ne ma misali ɗan rijiya, ka gina rijiya shi ma ana nan ana rubuta maka lada, ka mutu a rubuta lada babu. Babu wannan magana kwata-kwata. Kana mutuwa fayil ɗinka an rufe shi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jaza al-awfa.
Auzu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki subhanahu wata'ala. Duk wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka shiryar da mu tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin barna Ubangiji ka ba mu ikon ƙaurace masa. Ɗan uwa, yau muna 9 ga watan 12, hijira 1446, wanda shi ya dace da 5 ga watan 6, miladiya 2025. Wato ya dace da yau muna ɗauke da wato azumin Arafa a bakinmu, wanda gobe insha Allah za mu tashi da wato sallah. Al'ummar musulmi a yau suna cike da farin ciki domin Allah Ubangiji ya ba su aran rayuwa, ya zagayo da su zuwa ga wannan rana, rana mai cike da albarka. Don haka za ka same su suna azumi. Faɗin duniya a yau al'ummar musulmi suna ɗauke da azumi a bakinsu domin godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma tabbatar da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa zaburarwa da yayi da kuma kwaɗaitarwa da yayi cewa al'ummar sa su azumci wannan rana, da sare da fatan Allah Ubangiji zai kankare musu laifinsu da suka aikata na shekara 2. Allah ka datar da mu, Allah kada ka sa mu yi kishin ruwa na banza, Allah ka karɓi ayyukanmu. Ɗan uwa, a wannan karo ya haɗa masussuka ya kawo wani shubuha da yake ba a wajen karatu bane, don haka ya kasa kawo hadisin. Na san da a wajen karatu yake da tuni ya sa malam mai komin littafi ya miƙo masa littafi, ya buɗe hadisi da kuma lamba da marawaici ya faɗa. To amma da yake a waje ne na wa'azi, a tsaye yake, ya kasa kawo hadisin, kuma ya nemi agaji a wajen masu sauraron sa da su ƙarasa masa hadisin, sai suka rubuta shi, sai ya zamanto da'ufa talib wal matlub. Shi wanda yake nema yayi rauni, wanda ake nema a wajen su sun yi rauni, sai suka rubuta shi. Na tabbatar suna son su kawo hadisin nan ne na Abu Huraira, hadisi ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan dan adam ya mutu ayyukansa suna yankewa, illa min thalathin, sai daga ayyuka guda uku. Sai manzo Allah yake cewa wato sadaqatin jariya, min sadaqatin jariya, sadaka mai gudana. Sai manzo Allah ce aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilmin da ake amfanuwa da shi. Sai manzo Allah ce aw waladin salihin yad'u lahu, ko yaro na gari da zai riƙa masa addu'a. Ya haɗa masa suka a ƙoƙarin sa ne ya kare ta wannan hadisi. Na farko sai Allah ya gajiyar da shi ya kasa kawo hadisin. Abu na biyu, sai ya ƙoƙarin ƙaryata Alƙur'ani ma ba tare da ya sani ba. In ma dai mu ce zafin kaidinsa da yake wa hadisan manzo Allah ta sa ya manta ma da ayoyin Alƙur'ani mai girma da suka ci karo ko suka yi bayanin abin da yake so ya musa. Yana magana ne akan cewa idan mutum ya mutu to babu wani aiki da zai biyo bayan mutuwarsa, babu wani abin da za ka yi na aikin alkhairi a ce wannan aikin alkhairin zai bibiye ka bayan mutuwarka. Haka ya ce babu wani aikin sharri da mutum zai aikata wanda za a ce da shi wannan aikin sharrin zai bibiye shi bayan mutuwarsa. Yace kana mutuwa shikenan an naɗe littafin ka sai tashin alkiyama. Ya kafa hujja da wa an laysa lil insani illa ma sa'a, dan adam bashi da komai face abin da ya aikata, wa anna sa'yuhu sawfa yura, kuma lallai aikin sa da sannu za a nuna masa ranar gobe alkiyama. Ya kasa fahimtar cewa wannan aya hujja ce akan sa, ba hujja ce gare shi ba, hujja ce akan abin da yake so ya kore. Za mu tabbatar maka cewa a cikin Alkur'ani Allah ya tabbatar da cewa yana rubuta duk abin da mutum ya bari na alkhairi ko na sharri, kamar da Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratu Yasin: inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Ubangiji ce lalle mu ne muke raya matattu kuma mu ne muke rubuta abin da suka gabatar lokacin da suke da rai, wa atharahum, kuma mu ne muke rubuta abin da suka bari. Atharahum ai ana nufin atharahum, jam'in sa shine atharahum. Wato idan guda ɗaya ne sai a ce athar, wato sai a ce athar kenan. Idan guda ɗaya ne sai a ce athar, idan suna da yawa sai a ce atharahum, ko kuma wato athar guda ɗaya wato sai zamanto athar.
Jam'insa sai zamanto athar, suna da yawa kenan. Abinda ake nufi da athar shine abinda mutum ya mutu ya bari. Abinda ka mutu ka bari shi ake kiransa athar, ko abinda ka tafi ka bar shi sunan shi athar. Ya za mu fahimci wannan? Shine mu koma cikin faɗin Ubangiji subhanahu wataala lokacin da yake magana akan saukar ruwan sama. Allahu allazi yursilu riyaha fatuthiru sahaban. Allah shi ke aiko da iska, iskan nan sai ta motsa girgije. Fa yabsutuhu fis sama'i kaifa yasha, sai Ubangiji ya yada wannan girgije a sama yadda ya ga dama subhanahu wataala. Sai Allah ya bayanin yadda yake saukar da ruwan sama. Bayan Ubangiji ya yi mana bayanin ya saukar da ruwan sama, sai ce da al'umma: fanzur ila athari rahmatillah, ku duba zuwa ga wato gurbin rahmar Ubangiji, abinda rahmar Ubangiji ya tafi ya bari. Rahmar Ubangiji anan ana nufin ruwan sama. Ku yi duba zuwa ga abinda ruwan sama ya tafi ya bari mana. Me za ku duba shine kaifa yuhyil arda ba'da mautiha, yadda Allah ya raya ƙasa din bayan mutuwarta. Wannan abin da ruwan sama ya tafi ya bar shi, sai Allah ya ce athar, wato ku duba zuwa ga abin da ruwan sama ya tafi ya bari. Da haka anan da Allah ya ce inna nahnu nuhyil wato mauta, mu ne muke raya matattu, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, mu ne muke rubuta abin da suka gabatar lokacin da suke raye kenan, wa atharahum, kuma mu ne muke rubuta abin da suka tafi suka bari, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Abin da zai ƙara tabbatar mana da wannan shine Allah ya ce yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Za a ba wa dan adam labari a ranar gobe alkiyama bima qaddama, da abin da ya gabatar, wa akhar, da kuma abin da ya tafi ya bari. Abin da ka gabatar a lokacin da kake raye, Allah zai baka labari. Haka abin da ka tafi ka bari bayan mutuwarka na alkhairi ko na sharri, Allah Ubangiji zai baka labari akai. Shi yasa Allah ya ce yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Dan adam za a bashi labari ranar gobe alkiyama kan abin da ya gabatar lokacin da yake raye, wa ma akhar, da abin da ya tafi ya bari bayan mutuwarsa. Duk waɗannan sun nuna mana cewa Allah subhanahu wataala yana bibiyan mutum da abin da ya bari. Idan ka bar alkhairi, Allah zai bibiye ka da alkhairi. Idan ka bar sharri, Allah zai bibiye ka da sharri. A irin wannan fahimta ta Yahaya dan Masussuka, yana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani alkhairi da ya biyo bayan mutuwarsa, babu wani alkhairi da ya iske manzon Allah bayan mutuwarsa. Wannan ita ce fahimta ta Yahaya dan Masussuka. Wannan fahimta tashi kuma ta saba wa faɗin Ubangiji subhanahu wataala: wa inna laka la'ajran ghairu mamnun. Lallai kai annabi sallallahu alaihi wasallam kana da lada mara yankewa. Eh, haka ne, ladan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mara yankewa ne, domin shari'a da ya zo wa al'umma, ya karantar da al'umma, ya ɗauki ɗawainiyar wato jihadi, ya ɗauki ɗawainiyar wayar da al'umma kai da kuma ɗora su akan shari'a, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi ya bar wannan shari'a, kuma al'umma suna kan wannan shari'a. Alkhairin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba zai daina bibiyarsa ba bayan mutuwarsa har a tashi alkiyama. To amma a wajen Yahaya dan Masussuka yana ganin wannan ba mai faruwa bane. Ga wasu al'ummatai da suka yi fasadi, suka yi barna, bayan sun mutu Allah ce utbi'u fi hadhihi dunya allana. Allah ya biyo bayan su a wannan duniya da tsinuwa. Haka ranar gobe alkiyama Allah zai biyo bayan su da tsinuwa. Allah zai saka su cikin tsinuwarsa da fushinsa kenan. Ashe wannan ya nuna mana cewa in ka tafi ka bar sharri, Allah zai bibiyi bayan ka da wannan sharri. Haka in ka tafi ka bar alkhairi, Allah zai bibiyi bayan mutuwarka da wannan alkhairi. Kai ba ma ka bar wani aikin alkhairi ba ma, ka yi niyan aikin alkhairi ba kama aikata ba, Allah zai cika maka ladanka. Ka yi niyan za ka yi aikin alkhairi, sai Ubangiji subhanahu wataala bai baka dama ba, in ma ta dalilin mutuwa ko wani uzuri mai ƙarfi, sai Ubangiji ya karɓi rayuwarka. Allah ce wannan ladanka zai tabbata a wajen Allah. Kaga ashe wa an laysa lil insani illa ma sa'a, watakila Yahaya dan Masussuka bai fahimci wannan aya bane, koko bai hada ma'anar wannan aya da wasu ayoyi da suka nuna cewa alkhairi yana biyo bayan mutum ko da ba shi ya aikata ba. Hakanan sharri yakan biyo bayan mutum ko da ba shi ya aikata ba. Amma zai iya biyo bayansa ne idan shi ya dalilin alkhairin kafin mutuwarsa, shi ya dalilin sharrin kafin mutuwarsa, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cewa wa man yashfa shafa'atan hasana, duk wanda ya ceto ceto mai kyau yana da kaso cikin wannan ceto. Haka duk wanda ya ceto ceto mara kyau yana da kaso, wato yana da nauyi cikin wannan ceto da yayi. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa dangane da mutumin da ya hijira: wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, dukkan wanda ya hijira daga gidansa yana mai hijira zuwa ga Allah da manzansa, ya fita daga gidansa yana mai hijira zuwa ga Allah da manzansa. Sai Ubangiji ya ce thumma yudrikuhu al-mautu, sai mutuwa ta riske shi. Kaga shi bai ma yi aikin alkhairin ba ma, balantana a ce ya bar wani aikin alkhairi. Sai Allah ce faqad waqa'a ajruhu ala Allah, lallai ladansa ya tabbata a wajen Allah subhanahu wataala. Wato Allah zai bashi ladansa. Kaga bai aikin ba, kuma gashi Ubangiji zai bashi ladan subhanahu wataala. Ashe wannan ke nuna mana cewa idan ka bar aikin alkhairi, to wannan aikin alkhairin zai bibiye ka. Kai ko baka aikata aikin alkhairin ba, da niyyar ka kadai Allah zai bibiye ka da lada. Haka idan ka bar aikin sharri, ko da baka yi niyyar aikatawa ba, Allah yana iya biyo bayan ka da wannan aiki saboda niyya da ke cikin zuciyarka. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cewa liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin.
Su waɗanda suke jagorori na ɓata, musamman misali kamar kai Yahaya ɗan Masussuka, liyahmilu awzarahum, za su ɗauki nauyin su kamilatan yawmal qiyama, cikakke kasancewar su batattu. Sai Allah ce wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilmin, za su ɗauki nauyin adadin mutanen da suka batar da su ba tare da ilimi ba. A ce wannan ya nuna mana cewa matuƙar kai ka assasa wani aiki na sharri, to ko da bayan mutuwarka wannan assasawa da kai na aikin sharri sai ya bibiye ka, domin gashi gobe alkiyama Allah zai ɗora maka nauyinka na kasancewar ka batacce, kuma zai ɗora maka nauyin waɗannan mutane da ka halakar da su suka ci gaba da kasancewa akan bata bayan mutuwarka. Allah zai ɗora maka nauyin su akan ka ranar gobe alkiyama. Da wannan ke nuna mana cewa idan mutum ya mutu ya asasa aikin alkhairi, da wannan aikin alkhairin zai bibiye shi. Haka idan mutum ya mutu a lokacin da ya asasa wani aikin sharri, matuƙar wannan aikin sharri ko na alkhairi din ya ci gaba da wanzuwa bayansa, to Allah subhanahu wataala zai ci gaba da rubuta masa gwargwadon abin da ya bari na alkhairi ko na sharri. Musamman ga aya can da muka kawo cikin suratu Yasin, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ce mu ne muke raya matattu kuma muna rubuta abin da suka gabatar na aikin alkhairi, wa atharahum, kuma muna rubuta abin da suka tafi suka bari na aikin alkhairi ko na sharri. Da haka ya dan masussuka, ka koma makaranta ka fahimci Qur'ani. Matsalar ka shine baka yadda kana da malamai ba, kuma baka yadda akwai malamai a duniya ba. Ka naɗa kanka kai ne malami, malamin ka shine Iblis, sai irin wahayin da ya maka kake ɗora mutane a kai na halaka. Allah ka shiryar da mu tafarkin gaskiya, ka raba mu da sharrin irin su Yahaya dan Masussuka da mabiyansa. Allah ka ɗora mu akan gwadabe tafarki na manzonka sallallahu alaihi wasallam, ka ɗora mu akan tafarkin muminai tun daga kan na farko har zuwa na yau. Allah ka datar da mu subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.